Mr. Normal.
Dan gwalabo?
Normal.
Ya gida?
Wallahi gida alhamdulillah.
To masha Allah.
Ina kai yi haka na gane ka da jikka kuma da wani akwati da ban san ko mina na ba.
A ina dan golobo?
Gani.
Wallahi zan koma gida ƙasar mu Nijar.
A'a. Kai ho mun kai magana da kai.
Eh.
Kacce min da kai da garin Galmi haihata haihata har abada.
Lallai mun yi wagga magana da kai, amma ya dawo. Tunda ya dawo ni kuma zan koma.
Yi min bayani kwata kwata wa da zan ganewa. Wane na ya dawo?
Alhaji ɗan Iya'o'i.
Radiyallahu anhu.
Ɗan kasuwa kamar wani sarki.
Wai in na fahimce ka.
Eh.
Kana nuhin Alhaji ɗan Iya'o'i ya dawo ƙasar Nijar?
Kwarai.
Tabbas ka ce babban wa majinginar bayi.
Eh.
Kuma ka san washi Alhaji ɗan Iya'o'i.
Eh.
Yaya ga Alhaji Habibu.
Awo.
Kuma yaya ga Alhaji Yahuza Mai.
Sosai.
Cikin shekara 100 so guda Allah ka halitta iri.
Kwarai da gaske.
Don ina kai hito kyauta, ina za kana kyauta.
Ni ka kai nan kyauta.
Tabbas. Ka san shi wa Alhaji ɗan Iya'o'i.
Eh.
Ƙasanmu ta Nijar ana alfahari da shi.
Musamman garin Galmi.
Kwarai. Sannan duk wani mutum matashi kai tun da Allah ya halicci garin Galmi fa, ba a taɓa matashi iri ne ba.
Eh.
Jajirtacce mai kuma rajin kishin matasan garin Galmi.
Sosai. Shi a dalili na komawa garinmu Galmi. Zan na in kai mishi lambar yabo ta zama ne ga wurtaccen ɗan kasuwa na ƙasa da ƙasa.
To, to ina kake?
Eh. Gani.
Ka san shi bukin harar kaza balbela ba gayyata ta aka yi.
Kwarai da gaske.
Bayan wagga lambar girma, ya kamata a tanadi waƙa ta musamman ta jinjina da ban girma zuwa ga Alhaji ɗan Iya'o'i.
Eh. Eh.
Kuma ni ma ba ka bari na.
To.
Da niyya ta in tahi in yi shuka in yi ban ruwa.
Awo.
Amma dai zuwa Nijar garin Galmi inda Alhaji ɗan Iya'o'i ya himi shuka da ban ruwa.
Kwarai da gaske.
Mu tahi, ni ma ina zuwa.